Masu kallon mu, barkanmu da warhaka a cikin shirin Farfajiyar Mata. Idan yau ku taɓa shiga cikin channel ɗin Farfajiyar Mata a YouTube channel, da Allah ai mana subscribing, ai mana like, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake magana akan abubuwa da suka shafi mata kar har ma da mazan gabaki ɗaya, duk da an ce wannan sashi yana buƙatar wannan sashi tsakanin mata da maza. Sashi yana jiɓantar kowane sashi. So shirin yana magana akan abin da suka shafi abubuwa makamantan wannan, kama daga yadda mata ko a ce za su gyara jikinsu ciki da waje, gidajensu, mazajensu da abubuwa makamantan wannan. Wannan shirin abin da shirin ya ƙunsa. So insha Allahu yau kuma za mu yi magana game da abubuwa wanda za a ce kun san muna maganan gyaran jiki ciki da waje. So za mu yi magana ne game da abin da ya shafi zogale. Zogale dai wannan da kuka sani, wanda ake miya da shi, ake dambu, ake kuma dafa shi a ci. So za mu yi magana akan abin da ya shafe shi, kama daga irin gudunmawar da yake takawa a jikin ɗa mace har ma da namijin baki ɗaya. Kafin sannan, da Allah a daure a mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So farko, idan kina buƙatar wannan haɗi da zaki wanda zai gyara miki jikinki ciki da waje, ai an fahimci me nake nufi ko? Yan uwa mata waɗanda duk yaran yake da su ai sun gane me ake magana a kai. So zai gyara jiki ciki da waje, sannan kuma bayan nan kuma zai taka muhimmiyar rawa wajen gyara miki, wajen maganin wasu cututtuka da suke jiki wanda za ki ga ba tare da sun yi tasiri ba a jikinki. Farko za ki samu zogalenki. In so samu ne zogalen, a samu ɗanyen zogale. Aka samu ɗanyen zogale, to sai ki wanke shi. In kika wanke shi, ko ki kirɓa shi, ki ɗan kirɓa shi haka. In kika kirɓa shi, aka ɗan kirɓa shi haka, to sai ki ɗauki mazubinki ki zuba shi a ciki. In kika ɗauki mazubinki kika zuba shi a ciki, sai ki samu madararki, sai ki juye a kai. Sannan kuma inda zuma ita ma ki samu ki zuba a kai, sai ki juya su, ki juya su, ki juya su, ki cakuɗa su, ki shanye. To insha Allahu duk wasu matsaloli ciki da waje, in Allah ya yarda za a yi maganin su, za ki ji ki lafiya ƙalau. Sannan kuma fata ma kanta sai ta san kina irin wannan haɗin. So ba ma shi wancan mai gidan ake magana ba, fata ki ma sai ta sani, ballantana shi ɗungurungun kenan. So da fatan ƴan uwa mata za a gwada. Za mu dakata a nan, a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani kuma haɗi muke tattare da shi. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata. Kada a manta a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana